To shi goyon baya na farko da aka yi cikin ƙasar Nijar shine kamar haka: an goya ma CNSP baya ne domin ka a yi yaƙin basasa a cikin ƙasar Nijar. Goyon baya na biyu da aka yi cikin ƙasar Nijar, an goya ma CNSP baya ne domin kar ECOWAS ta yi nasara a kanta, kar Yahudawa su yi nasara a kanmu. Goyon baya na uku wanda aka yi a cikin ƙasar Nijar, an yi shi ne domin me? Rayuwar ɗan Nijar ta gyaru, domin mu kori Turawa, domin mu raba Turawa da arzikinmu. Dukkansu ɗan ƙasawa ya ba da gudunmawa a cikinsu. Dukkansu ɗan ƙasawa ya yi abin da ya ga zai iya a matsayin shi na ɗan Nijar, a matsayin shi na mai kishin ƙasar Nijar. Amma yau dan ɗan ƙasawa ya hito ya zo ya yi wata bidiyo, sai kaga kowa ya fito yana ta zagin shi, yana ta cin mutuncin shi, da kai wa'anda suke keta mutuncin shi shakhsiyan, suna zagin iyayen shi. Iyayen ɗan ƙasawa mutanen arziki ne, baban ɗan ƙasawa malami ne, iyayen arziki ne. In baka san ɗan ƙasawa ba, ka je ka tambaya wane ne ɗan ƙasawa. Dan haka ɗan ƙasawa mutumin arziki ne. Duk wani wanda kaga ya hito yana zagin iyayen shi, to muna so ka sani cewa raddi gare ka, ka zagi naka iyayen. Wannan attack da aka kawo ta kawo tarzoma a cikin ƙasar Nijar, domin ko CNSP ta kawo masu tarzoma, ba iya ɗan ƙasawa ba ne ba. Don me yasa aka sauke gwamnan Tawa a sanadiyar wannan attack? Don me yasa aka sauke shi? Tambayar su'alin da muke muku kenan. An sauke gwamnan Tawa sanadiyar wannan attack. Dole ne duk wani mai ilimi da tunani, kuma musamman yanayin réseaux sociaux, dole ne ya dinga tunani: to wai shin gwamnan Tawa da aka sauke shi, shi iya matsalar attack ce, ko kuma a'a, ba iya matsalar attack ba ce ba, da kai wani abu wanda yake dabo a ƙasa, wanda da yawa sun yi irin wannan zargin, da yawa suna irin wannan tunanin? Kuma ɗan ƙasawa yana ɗaya daga cikinsu. Ba ina goyon bayan ɗan ƙasawa bane ba kan bidiyon da yi, amma shi ma yana ɗaya daga cikinsu wanda suke wannan zargin, wanda suke wannan tunanin. Don haka ɗan ƙasawa ba ƙashin yaddawa bane ba a tafiyar CNSP. Ɗan ƙasawa mutum ne shi, yakan iya kuskure, yakan iya daidai. Wa'anda suke cin mutuncin shi saksiya suna cin mutuncin iyayen shi domin suna ganin cewa a'a, wata dama ce ta zo musu ta su ci mutuncin iyayen shi, wata dama ce ta zo musu, ƙaiƙayi na hasada da suke mai akan wannan réseaux sociaux, su huce haushinsu. Muna fatan Allah ya shirya ku. Amma ɗan ƙasawa, mu mun sani cewa duk yawan ku ba ku isa ku yi abin da yake faɗi ba, yadda yake feɗe ma gaskiya biri, yadda yake feɗe ma gaskiya hanya. Wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba ku yi. Vive la CNSP.
Sun sa abin duniya gabansu, kuma babu harka Allah da annabi. Abin da suka dama shine suke yi. Amma shirin da muka yi ba tsoro ba ne. Wallahi baba, ba a kai mu ba wajen da muna iya samun dama mu yi abin da muke so. A bar mu a ce an ba mu izini sojin Nijar mu yi abin da Allah ya ci, annabi ya ci. Baba, jirage wa'annan kuma baba, a sa kililonsu a hannunmu. Babu hira a ce soja ya haɗa cikin attack, jirgi yana can birni, jirgi yana cikin inuwa, suna cikin biro suna shan sanyi. Ka yi kira a taimaka, sai an gaya mu wane, an gaya mu wane, an gaya mu wane. Baba, mutuwa ba ta da lokaci. Lokaci yayi, lokaci yayi. Amma akwai hanyoyi da ake ɗauka a kiyaye wasu abubuwa. Akwai hanyoyi da ake ɗauka a kawo sauƙin.
La famille, ku yi partager kin wannan bidiyon, akwai darasi.
Hayyacinsu ba. Yawancin yara yaran nan mazan nan 'yan Nijar suna zuwa suna bin matanmu 'yan Najeriya, kuma rabinmu muna da ciwon sida, marasa lafiya ne, muna da HIV rabinmu. Don haka, don Allah hukumar Libya, don Allah da wannan kaman da kuke na ba gaira ba dalili, da kwashe mu ma kuka je kuka killace mu, aka yi mana gwaji, kowace wacce batta da lafiya a aika ta gida, wacce take da lafiya a sake ta kai. In ma duk za a kawo jirgi i kwashe mu gabai kiɗi, a kwashe mu karanka ta kaf, a mai da mu ko a mota ne a watsa mu a kai mu gida, saboda kashe jama'ar ya isa haka. Ana ta kashe jama'a, ku kuma kuna zuwa kuna kama haka kawai waɗanda basu ji ba basu gani ba. Wala a ƙasar nan ɗaiɗai ku ne matar Da za ta ɗauko hannu da ce mara lafiya ce ita. Ana nan ana da yaɗa, kun baro 'ya'yanku, kun baro matayenku a Nijar, ku koma ku je ku yaɗa musu masifa, su ma su zo su mutu. Mu mun san komai 'yan Najeriya, shi isa ba ku ga muna wannan bargadar ba. Tausayin ku nake, 'yan Nijar, saboda ku ne kuke zo kuke ba da jini 50 kuke bin mata. Dole ku ɗauko masifa, jini 10, jini 20, ku gansu lukui lukui, kitima kitima, he wata ya ƙare.